Bismillahi Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 43. Tare da Shatu suka haura sama, ita ta shiga ɗakinta ta ɗauko mukullin mota, Shatu kuma ta ɗauko hijabin Namra. Momi ta sako, Shatu ta sa wa Namra hijabinta, ta riƙe ta ta miƙe tsaye tana kuka. A zaton Momi kaftin zai ce zai kai Namra asibitin, amma bai yi wani yunƙuri ba. Har direban ta ya shigo ya karɓi mukullin mota suka fice. Inna Kulu da Shatu ma suka fice daga falon. Aka bar Huriya daga ita sai ƙannanta da kaftin. Sai a lokacin Huriya ta samu nutsuwar kwashe abincin da twins ɗin suka zubar, ta zuba a plate, ta ɗauke komai ta nufi kicin. Ta aje plate ɗin, ta kunna famfo ta wanke hannunta. Sai ta ji magana a bayanta. "Kin iya dariya ƙeta ko?" Me za ta idan ba dariyar ba? Ta sake ƙyalƙyalewa da dariya, irin dariya nan da baka iya controlling ɗinta. Idan ta tana yadda Namra ta yi ɗazu, sai ta kasa riƙe kanta. Ta jiyo tana faɗin, "I wish ni ma twins ce, da an ɓata min rai." Ta kasa ƙarasawa yayin da ta kalli fuskar shi. Tunawa da shi ɗin ba abokin hirarta ba ne, kuma ba yayanta ba. Hasali ma ba ta da wata alaƙa da shi. Sai dai kuma murmushin da ta yi arba da shi a fuskarsa ya sa ta ɗan ji sakewa fiye da yadda take ji idan ta kalle shi a baya. "I'm your twin, ni ne ‘yan biyunki. Duk wanda ya taɓa ki will see my reaction immediately. Trust me, Huriya, I hear the whole story. I know the pain behind this precious smile of yours." Magana yake daga zuciyarsa zuwa ga Huriyar da take tsaye a gabansa yayin da yake riƙe da murfin fridge. "Za ki iya haifar ‘yan biyu ai, yawanci gadonsa ake. Idan kika yi aure za ki iya haifa mijinki ‘yan biyu ko ‘yan uku ma. Ina son ‘yan biyu ni ma." Ta ƙara faɗaɗa murmushin da ke fuskarta, sannan ta sauke kanta ƙasa ta fice daga kicin ɗin ba tare da ta sake cewa komai ba. Ya ɗan ɗaga girarsa kaɗan, ya kai hannunsa ya ɗauko lemun kwalba, ya buɗe, sannan ya rufe firij ɗin. Ya dawo bakin ƙofar kicin ɗin ya tsaya. Shi baya cikin falon, ba kuma ya cikin kicin ɗin. Ya jingina yana kallon Huriya da ke haura sama tare da ‘yan biyunta gwanin ban sha'awa. Sai da ta haye gaba ɗaya sannan ta jiyo ta kalli ƙofar kicin ɗin. Dama jikinta ya bata akwai idon wani a kanta. Lemun da ke hannunsa ya ɗaga mata yana murmushi. Ita ma ta yi murmushi kaɗan sannan ta ɗauke kai ta ƙarasa sama. Ta isa bakin ƙofar ɗakinta. Ta nan kan baya iya hango ta, ita ma bata iya ganin wanda ke falon. Ɗakinta ta tura, sai da yaran suka shiga, sannan ta shiga ta rufe ƙofa. Kan gadonta ɗayan ya faɗa, ɗayan kuma ya nufi gurin da madubinta yake, ya fara mata taɓe-taɓe. "Hamid, bari mana, zo ga chocolate." Ta ɗauko ragowar chocolate ɗinta ta miƙa musu. Ko da su Momi suka dawo, kaftin ya bar gidan. A daren Namra bata yadda ta kwana ɗakinta ba, ɗakin Momi ta kwana saboda tsoro. Washe gari da safe Momi ta kira masu kula da fulawa suka bincike ɗakin na Namra. Amma babu kunamu, babu alamunsu. Ɗakin Momi ma da aka ɗaga ƙarƙashin gadon nata babu komai. Misalin ƙarfe 12 na rana, Maryam da wata ‘yar uwarta suka sauka a airport ɗin Sokoto. Abba ya aika da mota a sirrance aka ɗauko su tun daga Sokoto har garin Gusau. Ba ta sami isowa gidan ba sai ƙarfe 2:30, saboda yanayin tafiya. Ko da ta shigo gidan yana cike da mutane kamar jiya, masu zuwa gaisuwa da gaske da kuma masu zuwa cin abinci. Ta fito mota tana sanye da mask, sai doguwar riga a baya da ta rufe jikinta. Cousin ɗinta ma ta fito daga motar, kowace tana riƙe da jaka. Suka shiga ɓangaren na Hajiya Kaltume. Dan a waje suke gaisa da mutane suna musu ya haƙuri, har suka shiga can ciki wajen Hajiya Kaltuma, wadda ke kwance a kan gado, zazzaɓi na ɗawainiya da ita. Sosai Maryam ta yaba halin ƙawarta na kirki, tana kuka rashinta. Ita kanta mutuwar tata ta zo mata a bazata a lokacin da bata yi tsammani ba. Ba ita kaɗai ba, mutuwar Salma ta ba kowa mamaki. Ko da yake ba a mamakin ikon Allah. Sai dai jin cewa lafiyar ta ƙalau, gashi bata daɗe da gama karatu ba, ya sa kowa ya tausaya mata. Bayan Maryam ta yi gaisuwa, sai kuma ta yi kuskuren gabatar da kanta a gurin Hajiya Kaltume, saboda ta san wace ce ita. Ba don tana son auren mijinta ba, sai don abota da ke tsakaninta da Salma. Hajiya Kaltuma da ke kwance ta tashi zaune, ta gyara hijabinta tana kallon fuskar Maryam. "Dama ke ce yarinyar?" Maryam ta ɗago ta kalle ta. Ba ta yi zaton Abba ya faɗa ma Hajiya komai a game da magana aurensu ba, domin shi da kansa ya buƙaci su bar magana a sirrance har sai idan an ɗaura aure sannan kowa ya ji. Da ɗaya ɓangaren kuma ba ta zaton Salma za ta ɓoye mahaifiyarta ta wace ce ita, saboda ta gargaɗe ta tun a ranar da suka yi ban kwana a airport. "Ke ce yarinyar da kika haddasa mata baƙin ciki?" Maryam ta mai da kanta ƙasa tana jin kunya ta rufe ta. Hajiya Kaltuma ta fashe da kuka tana jin kamar da wuƙa a kusa ta caccaka Maryam ta kashe ta.
Ke ce fitsararriyar yarinya da kika hakikance sai kin auri ubanta? Duk saboda ku ‘yata ta mutu. Ke da iyamu ba za ku gama da duniya lafiya ba. Allah ya tsine muku albarka. Maryam ta san wace ce Iyami, domin tana da labarin yadda gidan Abba yake ciki da waje. Ba ta gurinsa ta ji ba, ta gurin bincikar yadda rayuwar gidansa take ta ji. Shi ne saboda baki da kunya kika ɗauko ƙafa kika zo yi min murna ko? Maryam ta ɗago da sauri. Subhanallahi, wa ke murna da mutuwa? Ni ƙawar Salma ce, ba maƙiyarta ba. Ƙawarta ba za ta ce za ta auri ubanta ba. Mugun kwaɗayi da dogon buri yasa za ki auri ubanta, tsohon da ya isa haihuwarki. Kin ji kunya yarinya, kin ji kunya, rayuwarki za ta lalace a nan gaba. Na rantse da Allah sai kin wulaƙanta. Faɗa sosai Hajiya Kaltuma take yi, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ana riƙe ta ana rufe mata baki, amma ta kasa daina saboda zafin mutuwar yarta da take ji. Ga kuma silar komai a gabanta tana gani, ita tana raye. Hajiya Fati da ke waje ta taso ta shigo cikin ɗakin, ita da mutanen da ke waje, ciki har da Hajiya Binta. A fusace Maryam ta miƙe tsaye cikin masifa ta ce, "Me ya laifi na dan na zo gaisuwar eki? Tun daga garin Naija na taso na zo garin nan, saboda gaisuwar Salma. Akan wani dalili zaki tara min mutane? To bari ki ji in faɗa miki, kina tona kanki asiri ne. Don wanda bai san mijinki zai ƙara aure ba yau ya sani. Kin kyauta wa kanki da mijinki. Tana ajiye numfashi mama tana ɗauke ta da mari. Ta kai hannu za ta rama, kai da ta riƙe suka fara dukanta. Cikin ƙarfin hali ta fara rama ita da cousin ɗinta, aka haura ba su. Da kyar aka kwaci Maryam a hannun mama da Kairi. Hajiya Binta ta raka Hajiya Kaltuma tsawa. Wai ke kanki farau aure? Wani irin mugun kishi ne yake damunki? Kina babba amma biki san tsawatarwa ƴaƴanki ba? Sai dai ki buɗe musu ƙofa? Hajiya, kar ki ƙara min ɓacin rai. Dama kullum goyon bayan ɗanki kike. Baki taɓa ganin farina ba. Ani ba wani abin ne miki ba. Amma kika ɗauki tsana da ƙiyayya duniya kika ɗora min. Ko wani abin na tare miki? Magana kike ta rashin hankali da tunani, Kaltume. Ashe mutuwar Salma bata ishe ki ishara ba? Girma kike kina cin ƙasa. Jiya ma ɗanki sai da ya kama kuka akan abin da kika yi wa Ruƙayya. Yaro yana son yarinya amma kina neman shiga tsakaninsu saboda kishi da ba zai haifar miki da komai ba. Yanzu kuma kin zo gaban mutane kina kunyata mijinki akan abin da baki da tabbaci. Kuma ko da kina da tabbaci, ya kamata ki ci mutuncin yarinyar nan da ta ɗauko ƙafa tun daga nesa ta zo miki gaisuwa? Kin kunyata kanki kuma kin kunyata mijinki. Shi yasa kullum nake yaban Iyami. Kun fita shekaru amma ta fi ku hankali. Wannan abin da kike yi hauka ne. Eh, hauka ne Hajiya. Idan kina da magani sai ki bani. Na gaji da abin da kike min. Ko ba ku san me nake ji a zuciyata ba. Ba ku san yadda ‘yata ta rasa rayuwarta ba. Kun saka ni a gaba kuna kunna min wata wutar. Na yi kishin. Ai kishi halak ne. Ni na auri Haruna tun ba shi da komai har ya zama komai. Ni na san faɗi tashin da muka yi a rayuwa. Hajiya Binta ta nuna ta da yatsa rai a ɓace. Ƙarya kike ki faɗa min wannan. Tun kamun a haife ki nake kula da ɗana. Ni na san faɗi tashinsa ba ke ba. Ke kullum ƙara hauka kike ba hankali ba. ‘Ya'yanki ma ga su nan kin fara koya musu irin tarbiyyarki. Hajiya Kaltuma za ta sake magana, wata yayata ta rufe mata baki, tana ba Hajiya Binta haƙuri. Babba babba ne ko yaya ne? Don Allah Hajiya ki yi haƙuri. Wani lokacin Kaltuma ba ta iya riƙe harshenta. Kada idan ki rufe Hajiya, ayi babu daɗi a nan. Babu daɗi na nawa kuma? Ita da ita ta mutu, idan ta bai buɗe ta yi hankali ta nutsu ba. Me ba ta faɗa min ba? Ai wannan ‘yar ba ta da albarka sam. Hajiya Kaltuma ta miƙe tsaye, ta daki ƙirjinta da ke mata zafi da ciwo, a lokaci ɗaya tana kuka mai ƙarfi. Ta ce ba ‘yar albarka ba ce ni Hajiya Binta, ki aura masa ‘yar albarka ki kawo, ni kuma ki sa bindiga ki harbe ni da ‘ya'yana. Hajiya Binta ta kashe ido tana kallon surukar tata da ke mata rashin albarka. Ta ce idan kin kwana da aure yau Kaltuma, na kwana a mace. Sai na nuna miki ruwan nono ya fi ƙarfin wulaƙantarwa. Hajiya Binta ta kalli Maryam da ke tsaye gefe ɗaya tana ƙarewa Kaira da mama kallon ɗaukar fansa. Ta ce wuce mu tafi yarinya. Maryam ta juya ta fice tare da cousin ɗinta. Kaira da mama kuma suna jin kamar sa rufe Hajiya Binta da duka, amma babu hali. Ruma ce kaɗai ke rusa kuka saboda abin da ke faruwa baya mata daɗi sam. Hajiya Fati da wasu ‘'yan uwan Hajiya Kaltume suka bi ta suna ba Hajiya Binta haƙuri, amma bata saurare su ba ta fice. Yayin ta ce ta dawo ɗakin tana faɗa. To yanzu me amfanin haka? Jiya kin ci mutuncin yarinya, yau kuma kin ci na wannan yarinya. Kuma abin bai tsaya iya kansu ba, sai da ya kai ga uwar miji? Haba Kaltume, mutuwa tana sa mutane nutsuwa, amma ke kamar ana tura ki. An ta Hawa, ki barni da bakin cikin da yake cikin raina. Ni na san me nake ciki. Ni na san irin halin da nake ciki. Ta fashe da kuka mai ƙarfi.
Mama da Kaira ma sai suka yi ta kuka saboda ganin mahaifiyarsu na kuka. Dama kuma zafin mutuwar ‘'yar uwar tasu bai isa barin zuciyarsu ba. Sai bayan sallar la'asar lokacin mutane sun ɗan fara ragewa. Dama wasu sai dai su zo su yi gaisuwa kawai su tafi. Abba ya aiko aka kira Hajiya Kaltume tare da Kaira da Mama da Ruma. Suna jin haka suka san dalilin kira. Hajiya Kaltume gabanta ko faɗuwa baya yi saboda zuciyarta ta riga ta dake. Yadda abubuwa suka rincaɓe mata, ba ta fargaba faruwar komai a yanzu. Can cikin uwar ɗakin Abba suka shiga, Abba yana zaune kana ganin fuskarsa ka ransa a ɓace yake. A ƙasa Mama da Kaira har Ruma suka zauna. Hajiya Kaltuma ta zauna a doguwar kujera ɗaya da ke ɗakin, idanta a kumbure, ga wani jari suka yi tsabar kuka da baƙin cikin da suka rungume. Akan wani dalili yarinya za ta zo tun daga nesa, ke da ‘'ya'yanki ku ci mutuncinta? Me yasa za ta zo? Ba abin kunya ba ne? Dube ka, kamar kai a ce za ka auri ƙawar ‘yarka? Wato Hajiya ta zo ta tsara maka komai ko? So ake a haɗa min zafi ta ko'ina, kamar ni na haifa duniya baƙin duhu. Ta fara kuka da ƙarfi, Abba ya mai da dubansa gurin Kairu da Mama. An faɗa min abin da kuka yi, kuma abin da kuka yi ba kowa kuka yi wa ba, sai ni. Ni kuka ciwo mutunci, ni kuka wulaƙanta, sannan kun bar magana a bakin kowa. ‘Yar uwarku ta mutu, yau kwana ɗaya, amma wuni na biyu kuna dukan ƙawarta saboda ta zo gaisuwa. Jiya ma an ce kun yi wa Ruƙayya, saboda rashin hankali da iskanci irin naku. To daga yau sai yau, ko kare na ka kuka tsallaka shi sai na yi muku abin da ba ku taɓa mafarki ba. Idan ita uwarku kishi take, ku me kuke yi? Kada wadda ta sake tunkara ta da wata buƙata tata. Na yanke, duk wata ɗawainiya da nake da ku daga yau ta ƙare. Idan har ba ku san darajata ba, babu amfanin ci gaba da yi muku komai. Ke mama, ki tattara ki koma gidan mijinki, zaman gaisuwar na kashe daga yau. Domin gobe ban san abin da za ku sake yi ba. Ke kuma Kairi, ki sani nan da kwanaki kaɗan zan aure da ke, ki tafi can gidan mijinki ki yi hankali. Abba, Kairi za ta yi magana ya daka mata tsawa. Shut up! Ku tashi ku bani guri. Suka tashi jiki na rawa suka fice daga ɗakin suna kuka. A lokacin ne Abba ya kalli Hajiya Kaltume ya ce ke kuma ki yi zaman ‘'ya'yanki. Kin ci mutunci na, kin ci mutuncin kanki, kin ci mutuncin ‘'ya'yanki. Duk hakan bai miki ba sai da kika tsallaka kika ci mutuncin Hajiyata. Matar da ta yi sila zuwa na duniya. Matar da ta rungume ni tun bana iya tsayawa da ƙafafuna. To kin kai ƙarshe. Ko da a ce Hajiya bata bani umarnin aikata abin da na aikata a yanzu ba, zan aikata a karan kaina jan abin da kika yi mata. Halayenki sun ishe ni Kaltume. Kin kawo min nan. Ya kama maƙogaransa da hannu yana nunawa. Don haka na iyakance alaƙata da ke a yau. Kaltume, na sake ki saki ɗaya. Hajiya Kaltume ta sako daga kan kujera tana taɓa ƙirjinta. Ka sake ni Alhaji? Ni Kaltume? Ni ka saka? Hey! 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 Ta ɗora hannu a kai tana dukan kanta kamar wata bayarabiya. Hey! Eh! Ho! Ho! Ni! Ni! Ni ka saka? Lallai wani baƙin cikin sai namiji. ‘Yata ta mutu kuma ka sake ni. Namiji ɗan kunama. Haruna mai sai da yadi ka ji kunya. Ka yi abun kunya. Yau kam na tabbata Binta ba ta ƙaunata. Yau na tabbatar da waye kai Haruna mai yadi. Mai yadi Haruna. Tun baka da taro da sisi nake tare da kai. Tun ana sayar da yadi 3 da sisin kwabo. Tun kana sayar da yadin mutuwa, yadin likafani nake tare da kai Haruna. Yau ni ka saka saboda zaka auri yarinya sa'ar ‘yarka. Lalle namiji ba ɗan goyo ba ne. Namiji ɗan kunama. Duk macen da ta ce namiji uba ne to za ta kwana marainiya. Babu irin gorin da bata yi wa Abba ba, dan alhajin ma da take masa alkunya da shi yau babu, saboda baƙar zuciya ta mutanen farko ta tashi. Halin na mata masu baƙin kishi da baƙar zuciya ya motsa. Tana murza ƙafa a ƙasa tana kuka tana ihu. Arzikinsa ɗaya, ɗakinsa ba mai ɗaukar magana ba ne sai an buɗe. Abba ya miƙe tsaye, sai ta matsa da jan jiki, ta riƙo rigarsa tana zuba masa rashin mutunci. Ka tsaya mana mai abun kunya, saboda kana taƙama da arziki? Arzikinka na banza? Saboda kana taƙamar kana da kuɗi, sai ka aure ‘yar aiki, yanzu kuma za ka auro ƙawar ‘yarka. Kuma duk a ni Kaltuma baƙin cikin zai ƙare. Ni za ka nuna baƙin ciki? Allah ya sa ka auro mai farar ƙafa. Idan arzikin ya ƙare sai ka ga za ta zauna da kai, ko kuma sai Hajiya Kaltuma mai zuciyar ƙarfe. Wallahi Haruna mai yadi yau sai kayi nadama sakin da Binta ta sa kai min. Abba ya bige hannunta ya fusge rigarsa. Albarkacin faɗin sunan uwata da kika sake yi da kuma addu'a da kika yi, Na ƙara miki saki ɗaya. Ɗazu saki ɗaya na miki, yanzu kuma na ƙara miki ɗaya. Kaltuma, na sake ki saki biyu. Hajiya Kaltuma ta faɗi kwance ƙasa tana furzar da yawu tana ware hannayenta sama kamar wata mai aljanu. Shikenan, yau an ɗanɗana min baƙin cikin ɗa namiji. Yau an ɗanɗana min baƙin ciki, so ake na mutu gaba ɗaya. Abba ya kaɓe rigarsa ya fice daga ɗakin, yana jin kamar ya ƙara mata wani sakin. Dama abin haka yake, idan mace ta yi magani, duk ranar da abin ya karye, namiji zai tsane ta ne irin tsanar da bai taɓa yi ba. Ya fice daga ɓangaren gaba ɗaya, domin baya son sauraron kalamanta da kukanta wanda ke ƙara masa ɓacin rai, kuma baya son hankalin mutanen da ke waje ya kai gare su. Yana tafiya hannayensa a baya, yana tunanin lokacin da ya saki Iyami. Yarinya a cikin matansa, amma ba ta yi wannan hauka da cin mutuncin da Kaltuma ta yi masa da uwarsa ba. Yana tuna lokacin da ya bata takardar sakinta a rubuce, ta karɓa, har ta yi masa addu'a Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, kuma ya bashi ikon kula da Huriya da Hamad. A yanzu yake tambayar kansa me yasa ya sake ta? Why? Me ta yi masa? Me yasa ya rabu da matarsa a bar ƙaunarsa? Har ya isa ɓangaren na Momi bai samu amsar tambayarsa ba. Cikin yanayin damuwa da ya kasa ɓoyuwa a fuskarsa ya murɗa ƙofar ɗakin ya tura ya shiga. Ba zai iya faɗa abin da ya kawo shi ɓangaren ba. Kawai dai ya baro nashi ɓangaren ne saboda Hajiya Kaltume. Ba zai iya barin gidan a yanzu da yake karɓar gaisuwar ‘yarsa ba. Sai da ya arba da tagwayen da ke wasa a falon Momi suna mata tsalle akan kujeru, Huriya na ƙoƙarin hana su. Sannan ya fahimci kewar yaran da ya kasa zuwa ganin su, ya kasa karɓar su ya rungume su a lokacin da aka haife su ce take kiransa. Salamu alaikum. Ya yi sallama, muryarsa na isar da rauninsa da ke idansa na arba da yaransa ƙanana da ya. Sai kuma ya samu kansa da kunyarsu. Damuwar abin da ya masa ta yi kamar za ta faɗar da shi a tsakar falon. Huriya da Namra suka amsa masa. Namra na murmushi, Huriya kuma faɗuwar gaba. Tana a da Allah ya sa ba wani abin aka ce ma Affan ta yi ba. Ya zauna akan kujera yana kiran Hamid da ke tsalle yana riƙe da kwalbar lemu. Husaini, baka tsoron ka fasa kwalbar ka ji ciwo? Huriya ta kalli mahaifinta da sauri, ganin yadda yake nuna ƙannan nata kulawa. Namra kuma ta ɗan harare su, ta ce tun da za haka yake yi, idan aka hana shi kuma ya ce zai turo wa mutane kunama, shi yasa ban ma masa magana ba. Afa ya murmushi, yaran suna nufar gurin da yake, kamar waɗanda suka saba da shi. Ya kama sai ya ɗora ɗayan akan cinyarsa, ɗayan ma ya ɗora shi a cinyarsa yana kallon su. Husaini, wanda aka kira da Husaini ya nuna kansa yana gyara masa sunan, domin ba su saba jin ana kiransa da haka ba. Hamid, oh Hamid, haka Hamid, to ai kai ne Husaini. Afa ya faɗi haka ne saboda Hassan da Husaini shine abin da mutane suka saba da shi, kuma shi zai fi musu daɗin faɗi. Afa, Little Hamad shine Hussein, Hamid Hassan ne. Huriya ta faɗa masa domin bambantawa. Afa ya haɗe wani abu mai ƙarfi na baƙin cikin rashin sanin yaransa da iya bambance su. Yana cewa Hamid Hussein ne saboda shine mai ɗan ƙaramin jiki. Little Hamad kuma shine mai jikin Hamad. A can baya har suna ɗaukan shine yayan Huriya saboda girman jikinsa. To, ga dukkan alamu dai ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Hajiya Kaltuma, kina tsaka mai wuya. To ai dama ƙarshen alewa ƙasa. Wai na ce ina labarin auren Affa ne? Yana nan daren? Na ji ƙanshin dawowar Iyami. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.